بينه وبينه ترجمان.
Yace ma minkum, babu ɗaya daga cikin ku, min ahadin. Wannan ya shigar da kowa, kowa da kowa. Inda aka ce ma minkum min ahadin, na kira fi siyaƙin nafai ta ummu, wannan kira fi siyaƙin nafai tufidul umum aw siyaƙin nahyi, kazaka man ma tufidani ma'a kullal umum ya ukhayya fasma'a. Ma minkum min ahadin, babu wani mutum ƙwaya ɗaya, illa sayukallimuhu Allahu yawmal qiyamati, face sai Allah ya yi magana da shi ranar alkiyama. Laisa bainahu wa bainahu tarjuman, babu mai fassara a tsakaninsu. Ba za ka ce ba ka jin abin da Allah yake ji sai an fassara maka ba, ko Allah baya jin abin da kake faɗa sai an fassara masa ba. Ko da wani yare kai magana, ko da me aka kira ka za ka ji, kuma komai ka faɗa za a ji. Saboda ba a son wani ya shiga tsakaninka da Allah. Kowa za a yi masa wannan.
ثم ينظر أيمن منه فلا ينظر إلا شيئا قدمه.
Thumma yanzuru aymana minhu, sannan mutum ya duba dama gare shi, fala yanzuru, ba zai ga komai ba, illa shay'an qaddamahu, sai abin da ya gabatar, min khairin aw sharri.
ثم ينظر أشأم منه فلا يرى إلا شيئا قدمه.
Thumma yanzuru ash'ama minhu, sannan ya duba hagunsa, fala yara, ba zai ga komai ba, illa shay'an qaddamahu, sai aikin da ya aikata.
ثم ينظر تلقاء وجهه.
Yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Thumma yanzuru tilqa'a wajhihi, sannan ya duba mafuskantar fuskarsa, wato gaba gare shi kenan. Fatastaqbiluhu an-naru, wuta kuma tana fuskantarsa, gashi ga wuta, dab yake da wuta, kusa da wuta.
فمن استطاع منكم أن يقي وجهه النار ولو بشق تمرة فليفعل.
Faman istata'a minkum, wanda ya sami iko, minkum, daga cikin ku, tunda ba kowa ke bin doka ba, an ya kiyaye wajahu, fuskarsa, annara, gabarin wuta, ya tsare fuskarsa kar ta shiga wuta, walau bi shiqqi tamratin, ko da da tsagin dabino ne, fal ya fa'al, ya aikata. Ma'ana kada mutum ya yi rowa, domin rowa yana cin asbab na shiga wuta. Kuma kakkare na sadaka komai kankantanta, domin za ta iya zama dalilin tsiranka a wurin Allah. Shi yasa a nan wannan hadisi ya nuna mana abubuwa guda uku. Abu na farko shine kowa za su gana da Allah, kowa sai ya gana da Allah, da haka mutum ya shirya yadda za su gana da Allah. Sannan abu na biyu da wani hadisi yake nuna mana, mutum zai ga mummunan aikinsa, zai ga kyakkyawan aikinsa. Duk da an ambaci hagu, an ambaci dama, amma ba a faɗi a ina na kirkin yake ba, ba a faɗi a ina na tsiyan yake ba. Sai dai mu kaddara cewa na kirkin kamar yana dama kenan, na tsiya kuma kamar yana hagu. Sannan abu na uku, mutum zai ga wuta, zai ga wuta. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba mu mafita, shine ka aikata aikin kirki komai kankantarsa, ko da yadda zaka amfana da wani. Domin ibada akwai lazima, akwai muta'addiya. Ibada lazima shine abin da zaka yi kamar sallah, azumi, kaga kai ya shafa. Akwai ibada muta'addiya, shine kai abin da zai amfani wani, ya fito daga gare ka ya tafi kan wani. Shi yasa a nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ibada muta'addiya shine ibadar da zaka yi ta tafi kan wani, kamar wato yin sadaka ko yin kyauta ko mai kankantar ta. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 6539, Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 1016.
وروى جابر بن عبد الله قال: لما قتل عبد الله بن عمرو بن حرام قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا جابر، ألا أخبرك ما قال الله لأبيك؟ قال: بلى. قال: وما كلم الله أحدا إلا من وراء حجاب، وكلم أباك كفاحا. قال: يا عبد الله، تمنى علي أعطك. قال: يا رب، تهويني
Fa uqtala
فأقتل فيك ثانية. قال: إنه سبق مني أنهم إلينا لا يرجعون.
ilaiha.
نعم، إليها لا يرجعون.
من ورائي. نعم.
Anzalallahu
فأنزل الله تعالى: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Wato shi Abdullahi bin Amr bin Haram shine baban Jabir dan Abdullahi. Yana da aboki ana kiransa Amr bin Jamuh al-Ansari. Dukkaninsu dattijai ne, irin sun kai shekaru 70 70 ɗin nan. To da yaƙi ya zo sai aka ce an ɗauke ma mara lafiya, an ɗauke ma mai shekaru, an ɗauke ma gurgu da makaho da sauran waɗanda suke da larura. To shi ɗan nasa, shi baban nasa, wato shi Amr bin Jamuh, shi dama gurgu ne. Shi kuma wannan ga shekaru, ga tsufa, ga rashin lafiya. Amma duk da haka sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da kansa, su ma sai suka zo su fita da kansu. Da aka zo aka ce suka fita yaƙi, to su biyun sai Allah ya sa suka yi shahada. Shi Amr bin Jamuh al-Ansari da shi kuma Abdullahi bin Amr bin Haramin suka yi shahada. To Jabir dan Abdullah sai ya tagumi, kowa yana murna babansa ya yi shahada, amma shi kuma ya yi tagumi akan shahadar babansa. Sai Annabi alaihi salatu wassalam yake so ya kwaranyan masa da wannan damuwa, yake ce masa: ya Jabir, ka fa san abin da ya faru? In baka labarin abin da ya gudana tsakanin Allah subhanahu wata'ala da mahaifinka. Kaga wannan wato jan hankali ne. Sai ce: bala ya Rasulallah. Sai ce Allah bai magana da wani ba sai ta bayan tsari, amma ya yi magana da babanka gaba da gaba, shine kifahan. Ya ce masa: ya Abdallah, ya kai bawana, tamanna alayya uqtika, ka ci ka faɗi duk burinka, ka yi burin duk da kake da shi zan baka. Duk wani buri da duk abin da kake kwaɗayi, kake marmari, kake sha'awa, kake so, to ka faɗe shi, ni kuma zan baka. Qala ya rab tuhuyini, ai ba wanda nake so irin ka bani rai, ka dawo da ni mai rai. Fa uqtala fika thaniyatan, a sake kashe ni saboda kai. Na ji daɗin irin yadda na fita kare addininka da kare manzanka da kare musuluncinka aka kashe ni, to ka sake mai da ni duniya a ƙara kashe ni. Ba wani je duniya don in zauna ba, don in ƙara mutuwa. Qala innahu sabaqa minni annahum ilaiha la yurja'una. Yace ya gabata a gare ni, na yanke hukunci cewa ba zan mai da wani duniya ba. Ka je lahira kuma ka dawo duniya, wannan babu. Qala fa ablig man wara'i, sai ce to Allah ina roƙonka ka isarwa da mutane waɗanda suke mutuwa a tafarkin Allah cewa ba su yi asarar rayukansu ba. Fa anzalallah, sai Allah ya saukar da wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan, kada ku zaci ko ku tsammani ko ku ɗauka cewa waɗanda aka kashe su a tafarkin Allah matattu ne, bal haya'un inda rabbihim yurzaquna, rayayyu ne inda rabbihim, ba indakum ba, hukum indakum ai sun rasu, amma inda rabbihim yurzaquna, a wajen Allah ana musu arziki, ana ba su arziki. Yasa bai ce indakum, sai ya ce bal ahya'un yurzaquna, sai ce bal ahya'un inda rabbihim, suna nan ga Allah masu arziki. Wani abin da za a nuna maka a nan daban, Allah kaɗai ne yake da wannan, ya nuna maka wani abu kana kallon abu ɗaya amma kowa kallon da yake masa daban. Allah ne kaɗai yake yin wannan. Za ka iya kallon mutum kai a gurinka matacce ne, a gurin wani rayayye ne. A gurin kai mutumin kirki na wajen wani mutumin banza ne, a gurin wani kaza ne, a wajen wani kaza ne. Allah sai ya ba da wannan sura, kowa idansa abin da yake kallo daban. Saboda haka ku waɗanda kun musu jana'iza, kun kai su kabari, kun binne su, a gurinku tasu ta ƙare, amma a gurin Allah yanzu tasu ta fara. Ku a gurinku ta ƙare, a gurin Allah ta yanzu ta fara. Shi yasa Allah ya ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Ibn Majah ya rawaito a cikin Sahih Targhib wa Tarhib da lamba ta 361.
والقرآن كلام الله عز وجل ووحيه وتنزيله، والمسموع من القارئ كلام الله عز وجل.
Wal Qur'anu kalamullah, Qur'ani magana Allah ne, wa wahayuhu wahayin Allah ne, wa tanziluhu kuma sauka ne, min tanzilu min rabbil alamin. Wal masmu'u min alqari, abin da ake ji daga mai karatu, kalamullah, maganar Allah ake ji, a sautu sautul qari, amma kuma abin da yake karantawa saƙon Allah wato yake isarwa.
قال الله سبحانه:
To me hujja akan haka? Sai ya kawo aya ta 6 cikin suratul Tauba da Allah ya ce:
وأجره حتى يسمع كلام الله.
wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta
المشركين استجارك حتى يسمع.
Ake jin kalaman Allah ɗin? Daga mai karatu. Zaka sai Allah ya ce karatun da ka ji ana yi magana Allah ake karanta maka. Alqur'anu kalamullah. To in ka ji wani yana karanta Qur'ani, zaka ce yana karanta maganar Allah, da sautinsa yake karanta maganar Allah subhanahu wa ta'ala.
وإنما سمعه من التالي.
Wa min sami'ahu min tali, kai dai ka ji shi ne daga mai karatu, amma maganar Allah yake karanta maka shi mai karatu.
وقال الله سبحانه وتعالى: يريدون أن يبدلوا كلام الله.
Kaga Allah ya ce yuriduna, suna nufin an yubaddilu, su musanya ko su canza kalam Allah, maganar Allah. Kenan Qur'ani kalamullahi ne. Suratul Fath aya ta 15.
وقال عز وجل: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Inna, tabbas, wannan ana kiranta nunul azamati ko nunul ta'zim, nunin mai nuna isa, ba nunin ce ta jam'i ba. Nahanu da Allah ya ce da inna da nahanu da lahafizuna, da ana an sa lafazin jam'i. Inna yana nuna jam'i, nahanu yana nuna jam'i, nazzalna yana nuna jam'i, wa inna yana nuna jam'i, lahafizuna yana nuna jam'i, amma kuma duk yana koma ne kan Allah shi. Duk wannan jam'i lil ta'zim ne ko lil azamati, dan nuna isa ne. Allah ya ce mu ne muka saukar da alqur'ani, mu a gare shi masu kiyayewa ne. Duka wannan inna da nahnu da nazzalna da inna da lahafizun duka yana koma kan Allah ne shi kadai. Saboda haka alama ce ta girma da kasaita da isa na da jiji da kai da jin isa, duk wannan sifa ce ta Allah. Suratul Hijr aya ta 9. Dan kada ka ce an ce nahanu ka ce ko Allah da wani. A Allah shi kadai ne. Isa ce ta sa ya faɗa haka. Kai da baka isa ba sai ka ce ni, amma shi da isa sai ya ce mu.
وقال عز وجل: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين.
Wa innahu, ad-damir ya'udu ila al-Qur'an. Tabbas Qur'ani la tanzilu, lalle sauka ne, sauka ce ta rabbil alamina, mahaliccin talikai. Kaga an raba saukar Qur'ani zuwa ga Rabb, shi kuma Rabb an raba shi zuwa ga alamina. Ma'ana sauka ce ta al-khaliqul malikul mudabbir li jami'il khalq, malik li jami'il khalq, mudabbir li jami'il khalq. Ha?
نعم. وهو محفوظ في الصدور.
Nazala bihi ar-ruhul amin, ar-ruh al-amin, ruhi amintacce, mala'ika Jibril, nazala bihi, shi ya sauka da Qur'ani. Ala maza? Ala qalbika litakuna min al-munziri. An sauka da Qur'ani akan zuciyarka domin ka kasance cikin masu gargaɗi cewa ayi a bari. Suratul Shu'ara aya ta 192 zuwa 93.
وهو محفوظ في الصدور.
Shi ake haddacewa a cikin ƙirji, mutum kaji yana ta zabga tilawa ba takarda a hannunsa, kuma ya rubuta Qur'ani babu takarda a gabansa, ya rubuta Qur'ani da ka, kuma ya karanta Qur'ani da ka.
كما قال عز وجل: بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم.
Allah ce bal huwa ayatun bayyinatun, shi Qur'ani ayoyi ne bayyanannu, fi suduril ladzina utul ilma, a cikin kirazan waɗanda aka ba su ilimi. Ashe duk wanda ya haddace Qur'ani to ya sami ilimi. Kawai abin da zai shine ya san Qur'anin da ya haddace din. Dan mu sai mu ja birki a matakin farko, to shi yasa sai ka ga muna da haddatan Qur'ani da yawa kuma ba mu da malamai. Mafi yawa kuma haddatan Alqur'ani ba malamai ba ne, saboda iya ɓangaren da suke tsayawa. Na biyun shine tadabbur wa tafsir wal fahm. Na ukun shine al'amal.
Ɗayan ma ba ilimin ba ne.
To shine da haka na farkon a iya karantawa, na biyu a san me ake karantawa, na uku kuma a yi aiki da abin da ake karantawa. To sai mu tsaya a farkon, a nan za a ƙara rayuwa wajen koyo. Wani ma har ya gama ma koyon ma bai ma koya da kyau ba. Saboda haka koyon karatun Ƙur'ani mataki ne na farko, ka iya karanta shi da ƙa'idodin karanta shi, sai kuma ka tsallaka ka koyi tafsiri, ka koyi ulumul Qur'an, fannoni sama da 100 waɗanda Alƙur'ani ya zo da su a cikin ulumul Qur'an da ulumul tafsir. Qur'anin nan da kake karanta me yake cewa, wani saƙo yake ɗauke da shi? An masa tafsiri babu iyaka. Akwai tafsiri mai mujalladi 1000, Akwai mai mujalladi 500, akwai mujalladi 300, akwai mai mujalladi 200, akwai mai mujalladi 100, akwai mai mujalladi 50, akwai mai 30, akwai mai 40, akwai mai mujalladi 10, akwai mai mujalladi 5, akwai mai mujalladi 3, akwai mai mujalladi 2, akwai mai mujalladi 1 ma. Kuma duk abin da suka kira shi tafsiri, saboda kowa ya zuba karatu, iya karatu. Wanda ya kamata a ce duk wanda yake ya haddace Qur'ani kuma ya guziri da shi shine mawsu'at tafsir bil ma'sur, yana nan mujalladi ko 40 ne. Wannan littafi ya kamata a ce ma zan gina akwai shi a kusa.
Ai bai bai.
Eh? Ai sai gida ma za a siyar a sai wannan, ai ya fi gidan muhimmanci. Ko gida ne za a iya ɗauka a karan Allah ka wanda a siyar a sai wannan.
موسوعة.
Domin kowace aya za a gaya maka tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƙarni na ɗaya da na biyu, ƙwararrun da suka yi mata fassara an nemo su.
Eh.
Dama Imam Suyuti ya fara wannan aikin a cikin Ad-Durrul Mansur, tafsir bil Ma'sur.
Kowace aya.
Ba ra'ayin dacen waɗanda aka fassara ayoyin da su tun lokacin tsafta da tsarki da ilimi da tsoron Allah. Shine al-ma'sur din. Ma usira, ko dai aya ta fassara aya, ko hadisi ya fassara aya, ko sahabbai su fassara aya, ko tabi'an da suka yi karatu a wajen sahabbai su fassara aya, ko tabi'in tabi'in da suka yi karatu a wajen tabi'an da su kuma suka yi karatu a wajen sahabbai suka fassara aya. To duk abin da aka rubuta gare su na an nemo shi, an binciko shi, an kwakulo shi, an ɗau shekaru ana aiki, an gama shi, yana nan muna da shi yana nan.
Kuma an gama shi. Wato sai a nemi insha Allah.
Yau da haka a neme shi.
Ai ba zai miliyan ɗaya wannan.
Sannan na biyu shine kuma akwai abin nan, wato tafsiri na Imamu Ɗabari, wanda shi ma kamar yana hikayoyi yoyi irin wannan ne, to kamar an wuce shi ne a wancan tafsirin Ibn Kasir da sauransu.
نعم.
To shi yasa ya ce fi sudurin lazina utul ilm, ga zukatan waɗanda kirazan wanda aka ba su ilimi.
نعم. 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 وروى عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ستذكرون القرآن.
Istadhkiru القر'ana falahuwa ashaddu tafassiyan min sudurir rijali minan na'ami min uqulihi, min uqulihi.
استذكروا القرآن فلهو أشد تفسيا من صدور الرجال من النعم من أقل.
Yace istadhkirul qur'ana, ku dinga yawan maimaita karatun Qur'ani, ku dinga yin taƙara, ku dinga yin wato tukuri, ku dinga yin taƙara. Ma'ana an ka haddace Qur'ani fa ka bar shi tafiya zai. So a dinga taƙara, ana yawan maimaitawa, ana maimaita, ana maimaitawa. Shine ma'ana istadhkiru din. Falahuwa, lalle shi Qur'ani ashaddu, shine mafi tsananin tafassiyan, ficewa da tafiya da rabuwa min sudurin rijali, daga zukatan ko kirazan mazaje, minan na'ami, daga wato raƙuma, min uqulihi, daga jikin da baibayinsa. Da aka ma raƙumi da baibayi ai baya sauri, ko?
Mm. Mm.
Amma in ya daɗe yana tafiya a hankalin nan, a hankali, a hankali, a hankali, hey, nisan kiwo, ko?
Mm.
Ko jaki za ga an sa masa da baibayin nan an sake shi, sai kaga yana tafiya kaɗan kaɗan, ba a je an dawo da shi ba, sai kaga yayi nisa.
Mm. Mm.
To haka nan idan Qur'ani ba a bibiyarsa, shi yasa Annabi ya kwatanta shi da raƙumin da aka wa da baibayi ko jakin da aka wa da baibayi. Idan an masa da baibayi ne don kai ya nisa, kuma da an tuna yana kusa sai a yi maza a je a dawo da shi. To amma aka ƙyale shi yana tafiya kaɗan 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 kaɗan, ka ji shi a buci.
Mm.
Haka ji, ka ji shi a buci. To haka nan Qur'ani idan ba a maimaita shi ana bibiyarsa, tilawa sai ta dinga sanyi kaɗan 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 kaɗan. Wata rana sai ka zo za ka yi tilawa sai ka ji ta tafi gaba ɗaya.
وهو مكتوب في المصاحف.
Wa huwa, shi Qur'ani maktubun, gashi can shine mahfuzun fi suduri, kuma maktubun fil masahifi, manzurun bil a'yuni.
بالأعين.
Shi Qur'ani za a haddace shi a ƙirji, sannan a rubuta shi a cikin mushafi, sannan kuma a kyalle ido a kalle shi ana karantawa.
نعم. قال الله عز وجل: والطور وكتاب مسطور.
Wa turi wa kitabin mastur fi
نعم.
في رق منشور.
Raƙin manshur, raƙin shine takarda, ka gani, manshur abin budewa, abin yadawa, abin budewa. Kitabin masdur da ya ce fi wa kitabin masdur, kitabin masdur littafi mai sadara sadara abin rubuta kenan. Da ai littafi sadara sadara ake masa.
وقال عز وجل: إنه لقرآن كريم.
Innahu, lalle da sha'anin yake da lamarin yake, la qur'anun karimun, lalle shi qur'ani ne kuma karimun. Wato an kira qur'ani karimun saboda in ka riƙe qur'ani ba karamar da ba za ka gani ba, ba darajar da ba za ka gani ba, ba mutunci, ba ɗaukakar da ba za ka gani ba. Ba abin da qur'ani ba zai maka ba a duniya, ko ba abin da ba zai maka ba a lahira, saboda ka riƙe maganar Allah.
في كتاب مكنون.
Fi kitabin, yana cikin littafi maknunin abun ɓoyewa, shine lawul mahfuz. La yamassuhu illa al-mutahharun.
لا يمسه إلا المطهرون.
Sannan ba mai taba shi sai tsarkake, sai tsafta waɗanda aka tsarkake su. La yamassuhu illa al-mutahharun. Kaga la ɗin nan ba nafiya bace, nafiya ce ba nahiya ba. Da nahiya ce sai a ce la yamussa, amma ka ce la yamassu, ya zama la nafiya ce, harfu nafiyin ne. Yamussu fi'lun mudari'un marfu'un bidhamma litajarrudihi min an-nawasib wal jawazim. Hu damirun muttasil mabni ala dhammi fi mahalli nasb maf'ulun bihi illa adatu istisna. Al-mutahharuna fa'ilun marfu'un bil wawi li'annahu min al-asma'il khamsa, wal asma'ul khamsatu turfa'u bi thubuti an-nuni wa tunsabu wa tujzamu bi hazafiha. Warfa'a bi wawin wansiban nasaban wajir ko. Saboda haka sai ya zama kuma ismu maf'ul ne. Da aka ce mutahharuna ismu maf'ul ne, kuma lokaci guda fa'ilun ne. Ta wajen ginin sa ismu maf'ul ne, domin kace tahara yudahhiru, ismu fa'il mutahhiru, ismu maf'ul mutahharu. Sai zama mutahharu waɗanda aka tsarkake su, mutahhiruna waɗanda suka tsarkake da kansu. Shi yasa wannan aya mafi yawan malamai suka tafi akan cewa ana magana ne akan mala'iku, domin ba mutadahhiruna aka ce ba. Tunda Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. Mutatahhirina wanda zai alwala, ya tsarki, ya taimama, ya wanka, to shi ake kira mutatahhir. Mutahhar kuma wanda shi ba ma ya kazantar, baya janaba balle ya wanka, baya kazanta balle ya wanka, alwalarsa ba ta warewa balle ya alwala. Shi ne waye wannan mala'ika. Shi asali dama tsarkakakke ne, tsaftatacce ne, wankakke ne, baya sha'awar mace, baya sha'awar namiji. Shi haka Allah ya halicce shi, baya ci, baya sha, baya kazanta, baya dauɗa, baya datti. Balle a ce ga kogin da mala'iku suke wanka can, babu. In ya alwala ba zai ce ta ware ba, saboda baya rihi, baya bacci. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, la yafturun, kwata ba sa gajiya, ba sa tsayawa, ba sa yankewa. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
Kaga wannan ya daidai da kamar da aka ce walakum fiha azwajun mutahhara.
Yawa mutahhara, kaga su ma tsaftatattu, tsarkakakku, wanka aljanna. Matan aljanna ba sa haila, ba sa kazanta, ba sa datti, ba sa dauda, saboda tsarkake su akai, ba su suka tsarkake kansu ba. Haka ce ka tsarkake kanka, to za ka yi dauda kenan. Amma an ce an tsarkake ka, to ba ma za ka yi daudar ba. Kowace irin dauda da datti da kazanta da janaba da haila da nifasi da kazanta da warewa alwala da duka waɗannan da suke kawo aje a yi wanka ko a yi alwala ko a yi tsarki, mala'iku ba sa yi kwata-kwata. Suratul Waqi'a ta 77 zuwa 79.
وروى عبد الله بن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يسافر بالقرآن
An yusafara bil qur'ani ila ardil aduwi makhafata an yana lahul aduwu.
بالقرآن إلى أرض العدو مخافة أن يناله. نعم.
Yace na ha Rasulullah alayhi salatu wasalam, manzo Allah yayi hani an yusafara, ayi tafiya bil qur'ani da qur'ani ila ardil adu, a ƙasar makiya. Da can akwai ƙasar masoya, akwai ƙasar makiya, akwai ƙasar musulunci, akwai ƙasar kafirci. Can zunzurutun kafirai ne, nan zunzurutun musulmai ne. Don ka ɗauki ƙur'ani ka shiga da shi wajen kafirai, Wani in aka samu matsala ya fizge sai ya yanyanka ya tattaka. To yanzu Qur'ani ya zama available a internet, ya zama available a kowane shop, a kowane kanti. Na'am?
Mm.
Kowa zai iya ɗauka, zai iya siya. Zai iya siya online a kai masa.
Bai kuma ga shi a cuɗanye kuma ake.
Gashi kuma a cuɗanya ake. Duk inda kafirai suke, dai a ce ko kafiran sun fi yawa, amma yanzu babu wata ƙasa a duniya da ba musulmi.
Mm.
Komai kafircin ƙasar sai kaga akwai musulmi. Sai dai a ce ko musulmin ne kaɗan, kafiran da yawa, ko kuma a ce kafiran ne da yawa, musulmi kaɗan. Amma duk inda ka shiga a duniya sai ka tarar da akwai mai wanda iya yarda da Allah yake bauta masa. Amma menene ƙasar musulmi? Ƙasar musulmi ita ce wacce take ake tafiyar da tsarinta akan abin da Allah yake so na Alƙur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
نعم. البخاري ومسلم. وقال عثمان بن عفان رضي الله عنه: ما أحب أن يأتي يوم وليلة.
Ma uhibbu an ya'atiya, ka ce an sai ka ce ya'atiya
نعم.
يأتي.
yawmun wa lailatun hatta anzura fi kalamillahi azza wa jalla, ya'ani alqira'atu fil mushaf.
أنظر في كلام الله. نعم.
Yace ba na so a ce wata rana da wani dare ya zo ba tare da na yi duba cikin littafin Allah ba.
نعم.
Ma'ana yana takara kenan.
Na'am.
Eh, kullum sai yayi takara.
Na'am.
Yace ba yadda za a ce rana ta fito ban kalli Qur'ani ba, ko yamma dare yayi a ce ban duba Qur'ani ba. An ce sukan yi tilawa da daddare, sai kuma su yi qira'a, su takara da rana.
نعم.
Mm.
Yanzu takarar ita za ta ƙara wa tilawar da za ka yi, wanda ka karanta da safen to shi za ka kuma karanta da daddare, to sai ka ji yayi ƙarfi.
نعم.
Za ka ga masu izu goma goma, sai izu goman takara, sai kuma wannan takara kuma ita kuma zai yi da daddare.
نعم.
A shiga duhu a yi karatu, a shiga haske a yi karatu.
نعم. نعم.
وقال عبد الله بن أبي مليكة: كان عكرمة بن أبي جهل رضي الله عنه يأخذ المصحف فيضعه على وجهه فيقول: كتاب ربي عز وجل وكلام ربي عز وجل.
Wato wannan ƙauna ce ta Ƙur'ani, jin daɗin Alƙur'ani da farin ciki da Alƙur'ani da murna da Alƙur'ani da jin daɗin cewa an saukar da Alƙur'ani, yasa kawai sai ɗauki Alƙur'ani ya rungume shi ya ce maganar Allah, maganar Allah, sai sa shi a fuskar sai ya ce maganar Allah, littafin Allah, maganar Allah mahalicci na.
Mm. Mm.
نعم.
Yana jin daɗin da Allah ya shi a cikin al'ummar da take da Alƙur'ani.
Na'am.
وأجمع أئمة السلف والمقتدى بهم من الخلف على أنه غير مخلوق.
Wato a'immatu salafi wal muqtada bihim min al khalafi.
ومن قرأ.
Kaga sai ce a'immatu, amma a kalaf sai ce wal muqtada bihim, saboda shi wanda suka biyo baya akwai wanda suka biyo baya da tsiya, akwai wanda suka biyo baya da arziki.
Na'am.
Yace wallazina taba'uhum bimaza bi ihsani. So kai ba za a yi maka hukunci yanzu ba sai an ga wa kake bi da wa kake koyi, ɗabi'ar wa ka ɗauka, waye style ɗin da kake koyi da shi, ta nan za a ga darajarka. Shi yasa sai ke cewa wa ajma'u ko wa ajma'a immatu salaf, magabata sun haɗu, wal muqtada bihim, da waɗanda ake koyi da su, min al khalaf, na waɗanda suka biyo baya, ala annahu ghairu makhluqin, cewa Qur'ani fa ba halitta ba ne, maganar Allah, yadda Allah ba halitta ba ne, haka nan maganar Allah ba halitta bace.
نعم. نعم. ومن قال مخلوق فهو كافر.
Duk wanda ya kudirce cewa Qur'ani halitta ne, ba wai maganar Allah ba ne, fa huwa kafir.
قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه في القرآن: ليس بخالق ولا مخلوق.
Shi Qur'ani ba khaliqin ba ne, sifa ce ta khaliqin din, wala makhluqin, kuma ba halitta ba ne. Saboda Qur'ani ba za a ce yayi halitta, ya ce siffar mai halitta ce, maganar Allah ce. Kuma maganar Allah ba za a jingina mata yin halitta ba, sai da ce maganar mai yin halitta ce. Na'am. Wala makhluqin, kuma ba za a ce masa halittarsa aka yi ba, a'a, sifa ce ta Allah, magana ce ta Allah.
ولكنه كلام الله.
Walakinahu kalamullah minhu ba da wa ilayhi ya'ud.
وإليه يعود.
Daga Allah Qur'ani yake, kuma in ya tashi komawa to ga Allah zai koma. Shi sa da ka farka ka fara buɗe Qur'ani kaga yana nan.
Allah.
In yana nan to alhamdulillah, kai sai ka gode wa Allah. Da duk ranar da ka buɗa ka ga babu, to an shiga uku.
An shiga makaranta.
Duk tsiyan nan da muke, Allah ya bar Qur'ani maganarsa, duk ƙazantar nan da ake fama a Amma magana Allah tana cin duniya.
Kuma kalla in za ta koma
Shi ya nuna har yanzu da ragowar alkhairi a cikin al'umma.
In za ta yi maƙala za ta zauna kusa ko kuma za a Har hadda.
Duk tafiya za ta yi haka. Eh, in dai ka kamo can ka ji bai babu, ka kamo can ka ji babu, an goge. Kamar memory din ne aka yi deleting ɗinsa, aka share, aka erasing ɗinsa, aka goge shi. To da an ɗauke na jikin takardar, an ɗauke na zukata, kawai ya gari Fatiha ma ka kasa karantawa, kuma ka duba babu ita a rubuce. To Allah ya yi fushi kenan. Ƙazantar ta kai Allah ba zai bar maganarsa a cikin al'umma ba. Amma duk da ƙazantar nan da laifuffukan da ake har yanzu, da akwai ragowar masu imani da Allah ta'ala saboda su ya ba alƙur'ani a ci gaba dai da cin moriya alƙur'ani. Ranar kwa da Allah ya fushi, ya ga duniya ta lalace, ƙazantar duniya ta fi ƙarfin a ce ƙur'ani ya zauna a cikinta. Kawai gari kaga an ɗauke alƙur'ani, an goge na jikin takardu, an goge na cikin ƙwaƙwale. To ka san Allah ya fushi da al'umma kenan a lokacin tuba ma in kai ba za ka karɓa ba. Kaga a lokacin an shiga bala'i, Allah ya tsare mu. Ba ma za mu kai wannan lokacin ba insha Allah.
A insha Allah Allah ya nuna mana. Insha Allah.
وقال عبد الله بن عباس.
To kuma abin da ke hana hakan wa'azi da karantarwa. Shi yasa wa'azi da karantarwa ibada ce. Ko ana karɓa ko ba a karɓa, ko ana yarda ko ba a yarda, ko ana zagin masu wa'azi ko ana yabansu, ko ana taruwa ko ba a taruwa, kai dai in alaika illal bala. Ci gaba da wa'azi, ci gaba da karantarwa. So da karantarwa ne aikin mai wa'azi, amma karɓa Allah ke sa a karɓa. Kada ka ce na yi ba a karɓa ba, ba kai ne kake sa a karɓa ba. Laisa alaika hudahu innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.
وقال عبد الله بن عباس وعبد الله بن مسعود: القرآن كلام الله، منه بدأ وإليه يعود. وروي عن سفيان بن عيينة قال: سمعت عمرو بن دينار يقول، نعم، سمعت عمرو بن دينار عمرو بن، نعم،
Am rabbina, am rabbina, am rabb, am rabb. Wawdin ba a karatu babu shi, gashi a rubuce da shi, amma ka tashi raɗin za ta ɗauri baɗin. Am rabbina, am rabbina dinari.
سمعت عمرو بن دينار يقول: أدركت مشايخ،
Bisa aka ce huwa ka wawu amr yuktab wala yulfaz.
نعم،
Ya zama wawu amr, gashi ana ganin sa amma kamar baya nan, baya da amfani kenan sosai.
أدركت مشايخنا والناس منذ والناس
Wannasa, tunda ya ce adaraktu, sai ka ce fi'ilun wa fa'il, mashayikhana maf'ulun bihi mansub huwa mudaf. Wannasa adafi ne akan mashayikhana.
نعم، منذ 70 سنة
منذ 70 sanatan, tun shekara 70, ashe ya daɗe a duniya.
يقولون
Magana ce riƙe ta tun shekara 70, amma yana aiki da ita. Yaquluna, suna cewa alqur'anu kalamullah minhu bada'a wa ilayhi ya'ud.
القرآن كلام الله، منه بدأ وإليه يعود.
Bukhari ya ce sai da na tambayi malami 1000 akan wannan matsalar. Malami ya dinga bi gari gari, unguwa unguwa, ƙasa ƙasa, sai da ya tambayi malami 1000. Haka Imam Bukhari ya ce akan alqur'ani suka ce man gairu makhluq. Malami 1000 na sunna. Malami fa ba wai malamin Bukhari ba. Guda 1000 akwai su lokacin a duniya.
Muhimmancin matsala.
Saboda muhimmancin matsalar, matsala ɗaya. Da wani abu ɗaya ya rushe duk abin da kai. Ita aƙida shi yasa take da muhimmanci. Aƙida ita ce addini, a kanta ake gina komai. Idan aƙida ta lalace, to komai yawan ibada ya lalace. Tunani a cikin ibadan ma yadda za ka gudanar da ita ɗin, ba ma wai ka yi ta yadda sunna ta ce ka yi ta don a'a, wato ka yi ta don Allah, kuma sannan ibada ta haifar maka da sanin kai ba kowa ba ne. Idan ka ga mutum yana ta'alluki da wani Allah, to gwargwadon jahilcinsa kenan ga Allah. Gwargwadon jahilcinka ga Allah, gwargwadon buƙatarka a wajen wani Allah. Kana ƙara sanin Allah ne, kana janye wa kowa, kana koma gare shi.
Allah ba da lada.
In ka ga akwai wani abu yana ƙara burge ka, to baya kake ga Allah. Shi Allah in ka san shi, ka san Allah, to za ka ji kowa ya fita ranka, komai ya fita ranka.
Insha Allah.
To da haka gwargwadon maƙalewarka ga wani, gwargwadon rashin saninka ga Allah.
Saninka ga Allah ba zai baka dama ka dinga neman wani Allah. A'a, zai ƙara maka kusanci da Allah. Zaka ji Allah kawai a shine a gaban ka.
رواه محمد بن جرير بن يزيد الحفيف.
Al-faqihu wa Hibatullahi bin al-Hasan bin Mansur al-Hafiz at-Tabariyani fi kitab sunnati lahuma.
الفقيه وهبة الله بن حسن بن منصور الحافظ الطبراني في كتاب السنة.
Waɗannan malamai duk mutanen Tabaristan ne, duka sun rawaito wannan a cikin littafansu.
وقد أدرك عمرو بن دينار أبا هريرة وابن عباس وابن عمر. واحتج أحمد على ذلك بأن الله كلم موسى.
Wa kalamullahi fa kana al-kalamu min Allah wal istima'u min Musa.
فكان الكلام من الله والاستماع من موسى.
Yace Imam Ahmad ya kafa hujja cewa Allah ai yi magana da Musa. In ko za a yi magana sai an samu abu uku: sai an samu mai yin maganar, sai an samu wanda ake magana ne, kuma sai an samu ita kankanta maganar tukuna. Sannan kuma sai an samu faɗa daga mai maganar, sai kuma an samu saurare daga wanda ake magana da shi. To me Allah ya faɗa, me Musa ya saurara, shine maganar Allah. Kenan Musa ya ji maganar Allah, dan da bai ji maganar Allah ba ta yaya zai gane ana kira wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya. Kuma da ba a jin maganar Allah ai da ba za a ba Musa daraja da cewa kalimullah ba. Wa kallama Allah Musa takalima. Wata daraja ce da Annabi Musa, title ne na Annabi Musa a cikin annabawa cewa Allah ya magana da shi. Wa ma tilka bi yaminika? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa akhushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib. Qala alqiha ya, to yaji alqiha ya Musa, daga waye alqiha ya Musa? Daga Allah. Fa alqaha, saboda yaji magana da Allah yake fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Qala khuzha wa la takhaf sanu'iduha sirataha al-ula. Ka gani shine ya ce Imam Ahmad ya kafa hujja bi anna Allah kallama Musa. Allah ya magana da Musa, fa kana al-kalamu min Allah wal istima'u min Musa. Mai yin maganar shine Allah, mai saurare Musa, maganar kuma ita ce maganar Allah. Wa bi qawlihi walakin haqqal qawlu minni. Kaga ya ce magana ta alqawlu ya tabbata minni daga gare ni, cewa la'amla anna jahannama, na faɗa sai na cika jahannama maƙil. Shi yasa Allah ta'ala ya aiko annabawa su shiryar da mutane, ya saki shaidanu su halakar da mutane. Ba kowa shaidan zai halakar ba sai wanda Allah ya ga dama, ba kowa zai bi shari'a annabawa ba sai wanda Allah ya ga dama. Shi sa kakka damu dan kaga cewa mabiyan Allah sun dawo kaɗan,
Kai fatan da kai fatan da kai a ciki kawai.
mabiyan shaidan suna da yawa. La ta'ajaban min halikin kaifa hawa, bal fa'ajaban min salikin kaifa naja.
An halikin.
Kakkai mamakin ya aka yi wane ya ɓata, aka yi mamaki ya aka yi wane ya shiryu. To da asbab ɗin da ke jawo ɓatan suna da yawa, kuma sun dace da abin da rai ke so, da abin da zuciya ke so, sha'awace sha'awace, son zuciya, yawwa su ne.
وروى الترمذي من رواية خباب بن الأرت
Aratti, Khabbab bin Aratti.
Shi ba.
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنكم لم تتقربوا إلى الله بأفضل مما خرج منه.
Innakum, haƙiƙa ku, lan tataqarrabu, ba za ku kusanci Allah ba, ilallahi zuwa ga Allah, bi afdala mimma kharaja minhu, kama ku karanta Qur'ani, ya'ani al-Qur'an. Babu wata ibada da ake yin ta da baki wacce ta kai karatun Alqur'ani, kamar yadda babu wata ibada da ake yin ta da jiki da ta kai sujjada. To don kai sujjada ka gama ai, ka faɗa a ƙasa, ka nuna kai ba kowa ba ne. Kama da masu ake yi ka nuna kai ba kowa ba ne. Saboda abu biyu ne: akwai Allah, akwai halittarsa, akwai kuma abin da Allah ya sa ka, akwai abin da kake yi. To kullum ka duba me ke sakkowa daga Allah zuwa gare ka, kai kuma me ke hawa daga gare ka zuwa ga Allah. Ka fi damuwa da abin da Allah yake saukan maka, kar ka damu da abin da kai kake tura. Kar ka ce na yi sallah, sallah ka ɗin me sai a ɓata ta yanzu nan cikin sakan guda sai a rushe ta. So ake a samu hubbun kamil wa zullun kamil, cikakkiyar ƙaunarka ga Allah da kuma cikakkiyar kai ƙasashe ne a gaban Allah. Abin da yake makan shi zaka ba muhimmanci. Allah ya mun kaza, mun kaza, ni ko ban yi komai ba.
Allah ya mun kaza, ya mun kaza, ni ko ban yi komai ba. Allah ya mun kaza, ya mun kaza, ni ko ba kowa ba. Allah ya mun kaza, ya mun kaza, ni ban zama kowa ba. Ba ni to abin da Allah yake so ya dinga ji daga gare ka kullum kana nuna kai ba kowa ba ne, to sai ya mai da kai kowa din.
نعم.
Amma in ka ce masa kai kowa ne, to ya kuka alƙawari da shi? Kai ka mai da kanka kenan. Tunda kai ka mai da kanka, sai ya mai da kai inda kake, sai ya mai da kai ƙasa. To sai mu tsaya nan ko? Ya ce wannan hadisin da'ifi ne, yana cikin da'iful jami'i mai lamba ta 2040